من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 10 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Bayan aya ta a ainihin mai yake da suna a cikin ayoyin nan da suke zuwa, malam ce wa fil ayataini taliyataini, aya 250 da 251, bayanul ma'araka, akwai bayanin yadda yaƙin ya gurza, wa man tahat ilaihi min nasarin hasimin, da yadda yaƙin ya ƙare na daga yankakken nasara lil mu'minina as-sadiqi. Qala ta'ala: walamma barazu li Jaluta wa junudihi, lokacin da rundunan Talutu alaihi salam suka yi fito na fito, suka yi tafo mu gama lijaluta wa junudi Jaluta, qalu rabbana afrij alaina sabran. Kaga ka duba sai da aka yi tanadi, iyakar abun da ake iya tanada, abun da ake da shi, kowa ya san inda za a, an san ko su wane ne. To lokacin du'a yake zuwa a martaba ta ƙarshe, wajen za ka samu ƙawaninun nasir wajen 10 sha, ina jin na 11 ne du'a'i. To muku sau da dama da du'a'i ake farawa. Da an ji bala'i sai ce a yi kunuti, a yi kunuti, bala'in nan ya koma. Labudda min ittikhadil asbab. Saboda haka nan an yi duk, ku duba tafiyar da aka yi, sai ku duba yadda Allah mai dinga jarraba su tukuna. Suna tsoron mutuwa suka mutu. Aka dawo aka shirya, aka ta fafatawa akan waye waye, aka je dai a ƙarshe dai aka gama. An riga an taho. Don haka in an taho to babu fafashi. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da dugaduganmu, ka tsayar da mu tsayuwa mai kyau. Wansurna alal qaumil kafiri, ka taimake mu akan mutane makiya Allah kafirai. Ai kuwa haka aka yi. Fahazamuhum bi idnillah, su Talutu suka rinjaye su Jaluta da taimakon Allah da izinin Allah. Al'umuru biyadillah. Wa qatala Dawudu Jaluta, Dawudu ya kashe Jalutan. Wa atahu Allahul mulka, daga nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Dawudu mulki, annabtaka, wal hikimata, da hikima da annabtaka. Shine sarki ne kuma annabi ne. Wa allamahu mimma yasha, ya sanar da shi Abubuwan da ya ga daman sanar da shi na ilimin rayuwar duniya da na lahira. Haka Allah ke gudanar da lamuransa. Walaula daf'ullahi nasa, ba don tunkuɗewan Allah da yakan yi wa mutane ba, ba don tunkuɗewar Allah da yakan yi wa azzalumai ba. Ba'adahum ainin bi ba'adin, sashin su ya hankaɗe wa sashi, ai da ɓarna ta tabbata. La fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace. Walakin Allah zu fadlin ala alami, Allah mai kyauta ne wa talukai. Tilka ayatullah, wancanan ka tun farkon kissan zuwa nan ko suran ma gaba ɗaya dokoki ne na Allah. Ayatullah natluha alaika bil haqqi, da muke karanta maka su da gaskiya. Wannan fa shine fa bi hudahu muqtadi. Ana ba wa annabi labarin abun da ake bashi labari saboda shi ma haka zai same shi kusa kusa. Kuma duk musulmin da yake karanta wannan, to wa ma hiya min al-ghafilin bi ba'id. Don in ba da haka ba, ba za a taɓa tsare gaskiya ba. Wa innaka laminal mursalin. Lalle kai ma'aikin Allah kana daga cikin manzannin Allah. Kaga nan an nuna annabi yadda za a yi yaƙi, kusan za a ce maka wannan tsarin yaƙi ne na duniya a duk ma'an da ake, kuma ba a wuce shi sai dai a kai shi. Za a samu bambancin makamai, bambancin yadda gari, bambancin ƙasa, duhu ne, sahara ne, ina, amma dai shi kenan wannan shine yaƙin ɗin. Kuma da wannan ne za a iya kare jama'a, a kare gaskiya, a tabbatar da adalci. Wa'innan kenan ayoyin, amma akwai kalmomi a ciki. Farko ice walamma barazu. Barazu a ayan albarazu almakanul fasih, wuri mai faɗi fil ardi, wato sarari a ƙasar. Almuttasa'u mai yalwa minha, almuttasa'u minha, inda yafi faɗi yafi yalwa daga ƙasar, ana ce masa albaras. Naharori ai tukuna ka kallo ayoyi, lambobin ayoyin tukuna, ba na ba mu zo su ba, sai an karanta waɗannan barazo tukuna, kalmomin da ke ciki, ko da yara ne ake ja musu layi, sai ce albarazo, sai ka ja masa layi a wurin, ko shi ne ke ce masa fassir ma ta tahu khat. Tukuna ba a zo ba lambobi tukun, sai dai wani yana haɗawa, kowanne zai ba shi lamba. Almuttasa'u minha wal mutabarrizu, ana ce mutum mutabarris, yani az-zahibu ila al-barazi, mai tafiya sarari. Sararin an ce wannan ya tafi bayi, kamar mu yadda a ce barazu ya tafi sarari, ya shiga daji, zai biya buƙata kenan. Mu ko sai mu ce zai kewaya, ya kewaya, kaga ya kewaya, ya san inda ya kewaya. Tunda a ƙa'ida na tarbiyya ba a faɗin mara tarbiyya, shi zai dinga ainihin faɗin kalmomi marasa daɗi masu ƙazanta. Kaga ai ba za ka ce ba yana yin zawayi, kai zawayi nake ta tai da ji wanda ba tarbiyya, cikina na gudawa. Daga gudawa ya fi ɗan daɗin faɗi. Ko a kalmomi akwai kalmomi na tarbiyya, a nan za ka bambance gaɓo da gaɓuwa a kalmomi. Ce zan yi kashi, subhanallah. Gaskiya ne, amma dai ba daɗin ji. Akwai wurin kashi, sai ce akwai wurin zagayawa, akwai wurin zagayawa. Sai a zagaya da kai. To ce bara, su kuma ce zan fita. Akwai daji a nan, na son shiga daji, ce akwai daji nan haka.
Wa kanu yakhrujuna liqada'il haja, sukan fita don biya wa kansu buƙata fil barazi. Fa atalaka lafzal baraz, sai aka saki kalman baraz ne alama ya hillu fihi, akan abun da yake fita daga cikin sa din. Abun da ake zubawa dajin, sai aka waye gari wannan abun da ake zubawa ke zama shine barazu. Maimakon dajin ne barazu, sai ce zan je barazu, barazu zan je in zubar da abun da zan zubar. Wa huwa al'aziratu, shine ba haya. Wannan kenan. A cikin ayoyin akwai wata kalmar ma, shine rabbana. Rabbana shi ma zaka gani na da wasu ya sa layi a ƙasa, yara ake sa haka. Rabbana fihi mashru'iyyatu du'a'i. A cikin wannan magana akwai halaccin roƙon Allah. Fi mithli hadha al-mawqif, a irin wannan matsayi an yi duk abun da ya kamata a yi. An tanada lokaci yayi, to sai a yi du'a'i. Ko aiki ne a yi, aka tanada za mu yi aiki kaza, aikin nan akwai haɗari a kansa. To shi kenan aka zo baki aiki, kai ko da ba haɗari duk aiki in ka fara sai kaga ka yi shi. Da aka zo za a fara, an gama tanada komai, ko gona ne, ga buhu da ga waye ga menene, ce to yanzu fa sai dai mu nemi taimakon Allah kuma. Allah ga mu gare ka, ka yi mana wannan aiki. Don in ba Allah ya sa taimako ba sai ka ga al'amura sun yi ƙamari. Wa qad da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ma ya roki Allah fi Badar. Ai kaga shi ma ba daga gida ya dinga kunuti ba, sai da aka halarci wurin aka dinga zagaye-zagaye na kwanuka, a hango a zo kwatsam dai a ga lallai fa faɗa za a yi. Aka je bakin faɗan tukuna, nan fa ya tsaya ya gaya wa Allah. Hatta saqata rida'ahu, har mayafinsa ya faɗi ƙasa. Tunda aka ga yafa shi ake haka ake yafawa. To kaga aka yafa haka, ka ɗaga hannu, kana ta ɗaga hannu, kana ta ɗaga hannu, kana ta ɗaga hannu, ƙarshen ta ga ya faɗo ƙasa. Ina jin Abubakar ya ɗauka ya mayar masa da shi, ina cewa ya isa haka, ya isa haka, Allah ya ji ka, Allah ba zai tozartar da mu ba. Kaga nan akwai nau'in ƙarfafa gwiwa. Amma ba lokacin da yake da waje ce kai wannan kada daga yawa Allah da kyau katta ne. Masu kashe gwiwa kenan. Amma ana son kana tafiya ka samu masu ƙarfafa gwiwa, abun zai yiwu. Ba zai yiwu ko da ba ka da kazar-kazar ka gaji, in aka kalle ka ga kai wata zabura a ƙarasa kawai. To ai mai wanda kake magana yana da hankali, ce tsaya a tsaya haka, ku haƙuri haka sai gobe, ku yi haƙuri dare yayi, ku bari dare yayi. In ma haka dai mu kwana a nan wurin, gobe ma ƙarasa. Amma wanda za ka ce kai, ina tura kafa da ƙarfi, ƙoƙari za ka yi, zabura za ka yi da ƙarfin tsiya, sai ka ga Allah ya mayar da abun hakan ɗin da kake buri. Kaga da annabi Allah ya haɗa shi da raguwar mata, ai da abun bai yi kyau. Da yi mafarkin nan ya dawo ina kaɗawa, ina zuwa gida malam ya ce lulluɓe ni, samin mayafi, samin mayafi. Kaga bata ce wayyo Allah me kuma ya same ka, me ya same ka? Shi da kansa ya fara cewa na kusa in halaka ce, ta ce ba za ka halaka ba, irin ka bai halaka. Matan mu kuma sai kun canza. Wani lokaci su kan sa yaro yi rashin lafiya, haka jikin ya zamo, sai ta taɓa idon, ga har idon ya faɗa, sannu sannu, haba yaro sai ya bararraje. Abu ma da sauƙi, ai kai ka abu ma da sauƙi, jikin da ya ɗan yi ɗan ɗumi haka, amma dai abun da sauƙi. Dan da sai ga ya miri miri, da za ka miƙe maka tafi wasan ka tashi fa kai. Amma raki ko ya mace sai a mai da yaro ri'idit. Ana so a saba to manyan ma ri'ididai ne. Dan abin da bai taka kara ya karya ba ka ga mutum ya je ya abin. Yanzu ga misalin aina ya kamata abin nan me yake da suna?
Wannan sai da aka masa operation gida nawa, gida uku, a ran nan gije ya dawo. Wannan wani cikin operation aka yi masa, ije ya dawo, kuma wai zai zo zai zauna yi karatu. Ina zuwa ya kai ya dawo har ɗinkin ya sake farkewa. Yadda ka san ba jikinsa ba. Ka amma abu ya same ka, kana iya yawo, ai shiga cikin jama'an na baka sauƙi. Idan ciwo ya same ka, ya kamata kana shiga jama'a, an san akwai zafi. Amma nuna masa zuciya ake ko don saboda wani. Amma abu ya same ka, ka samu ka koma ɗaki ka je ka zauna. Wannan ba hikima ba ne ba, kuma wannan ba ƙarfafa gwiwa ba ne ba. Mace ma an mata operation ta shigo ta dawo, ran da aka ta diko cikinta ta zo ta zauna aka yi karatu da ita. Aka yi karatu da ita. Ya kamata ana nuna kuzari, ana nuna ma har kana fita kana yawo, to ai kuwa babban inda ya kamata ka halatta wurin karatu, inda wanda ya dace ya karatu ka fi kowa. Kuma lalura ne ya riga ya same ka, za a ga kana gumi. Duk wanda ya kalle ka kana gumi ya san abin da ya sani, amma ba zai nuna ma ka shiga wahala ba. Yanzu ina nuna ma a tattaru a gare ka ana kashe ma kai kuma ka bararraje. Ya kamata ana nuna abubuwa na masantaka. Kaga da inda Allah sa matarsa ta ce kai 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 ce wani abu ne isa ni ya makure ni, kinji kinji, ce ba komai, wannan ba komai, Allah bai tozarta irinka. Ka fi ƙarfin ai haka. Abin da yasa nake gaya maka, kana saukar da baƙi, kakan yi alheri. In wani abu ya taso wa mutane kakan tare abun. To ya ku Allah zai baka ka tozarta? Ba za ka tozarta ba. Ba komai wannan. Amma tashi mu je wajen kawu. Shikenan suka tashi suka tafi wurin kawu. Ana zuwa ce je haka, ce a a a a yaya kaji kaza kaza kaza, ya ce ta mala'ika ne. Kai ne manzon da ake cewa za a aiko. Ya sa hannu aka, amma ni na ƙara. Ya dafa kai ce wayyo Allah, ina ma na raye, ina majiyin ƙarfi in kare karen da za a fidda kai daga garin nan. Ya ce iye, yanzu za su fitar da ni daga garin nan. Ya ce ai ba wanda zai zo da abin da ka zo da shi ya bashi a garin su. Kaga wannan akwai ƙarfafa gwiwa. Shi yana shirin ina fata ina ma ya kai lokacin shi ya shiga a yi faɗan da shi, ba wai ya gudu ba. Ran da faɗan ya zo in gudu, sai ran da ka ci nasara na zo. A'a, ina ma aikin a gaban shi za a fara. Jama'a ku dinga lura da abin da Qur'ani ke koyar da shi. Baya koyar da ri'ididanci, baya koyar da raki. Sai dole mutum ya cije. Mutum ya cije. Don haka nan da annabi ya zauna ina roƙon Allah ga jama'a abin da akwai Abubakar zai ke ce masa, ka yi haƙuri, wallahi Allah zai taimake ka, Allah ba zai tozarta ka ba. Ya ɗauki mayafinsa ya mayar masa, koma ɗaki tukuna, i kaza i kaza. Can annabi ba zamo da takobi. To haka. Don haka nan shine ake ce menene halaccin du'a'i lokacin da abu ya kwaɓe, a shiga ciki ba ka ce ku shiga ciki ba. Kai shugaba ne, eh to shiga ya aiki da kai. Amma ba za ka zauna sha sha faya sai ka tafi harkokinka, sai ka nemi abokin ku kama hira. Jama'a fa na kallo. Kana da wayo kuwa na da wayo. Ka shiga a wahala da kai.
Misali, misali mutum ya iya
Da Allah masu waya, duk wani mai waya ya kashe, ji tsoron Allah. In kai baka tare don Allah ka tashi ka fita ka tafi harkokinka. Duk kowa ma ya ɗauko wayan shi wanda take a buɗe ya kashe. Ku ji tsoron Allah. Kakka ji kunyan ɗauko ta yanzu, kada ka waye gari da in an jima wani bugo maka. Mu ma ba mu da wata matsala nan, farragna qulubana. Mun baro abin da muke ciki ga abin da muke buƙata.
Yanzu akwai wasu waya da suka bullo da ita, shikenan sai ana cikin sallah ka dinga jin dudul dudul. Shi baya ɗauke hankali? Shi ba ya sa ku zama ko da yake al'ada ne na dan adam, duk abin da aka ga mutane za gani su dai za su karya shi. Ya za a yi duk dokar da aka sa shi bai zo da ita ba. An ce ku rufe, an ce ka rufe. Ba a ce haram ba ce ba. Kama a masallaci a wannan lokaci haram ce. A'a, bari ai kashi kashewa suke yanzu, kowa ya ciro, na tsaya na ba ku lokaci, na ba ku minti 3, kowa ya kashe. In kuma ba haka ba za mu fara karɓan wayoyi tsakanin magariba da isha. Ko kuma mu ce Allah ya isa. Allah kai mana shari'a tsakaninmu da masu wayoyin nan gobe kiyama. Kai ne baka da mu akwai abin da ya kawo mana. Ina muke? A ina magana ne.
Kamar misali a ce
Eh? Me? Na'am, yi tambayanka.
Kamar misali a ce kamar mutum tare da kamar misali irin da muka kai da ba ya karanci tunda na ga kayi cewa an fara aiki sai ake a fara sai addu'a kafin a shiga aiki ba za a yi addu'a ba.
Eh, shi ne kafin a shiga aiki. Yanzu da muka zai ba mun yi wani abu mai kamata yadda kuke son assembly ba. Ba mu yi du'a'i ba. Shi ne wannan. Masharu'i ne du'a'i. Tunda kaga lokacin da aka yi du'a'i na wasu sun zuku. A fara kawai, a fara kawai. To wannan shi ne masharu'i da yin haka. Kila ba mu muka kirkire shi ba, in dai za ku je ku yi abu to ku taru ku roƙi Allah taimako akan wannan aiki. Amma ni wanda nake ƙarfafa gwiwa raki. Khalid bin Walid ko na samun matsoraci ɗaya a cikin kai fasa runduna. Tunda in ya kutso daga can kafin ya ƙaraso waje za a ɗauka wani bala'i ne babba ya auku, kowa zai ta kansa ne. Sai isa aka ba da dama a irin wannan wurin in dai ta ɓaci da yawa wanda ya ɗaga zai ɗaga wani wuri kawai a harbe shi. Kana juyawa kawai sai dai harsashi a fuskanka. Ba harbin ka rayu za a yi ma ba, harbin ka mutu. Za ka ja mana kashe mu? Kana juyawa na bayan ka zai harbe ka zai. Mutuwa kake tsoro to bari ka tafi. To saboda kana haka za a tsaya ne a aiki tukuru ba nuna gajiyawa. Ba ku ga annabi kullun du'a'insa ko kuma daga cikin du'a'insa Allahumma inni a'udhu bika min al'ajazi wal kasali. In kun duba kusan a ce a ƙabilan mu ba abun da ke cutar mu irin ajazu, irin kasalu. Ba za mu iya yi ba. In mun kama a koma a zauna. In ba matakai aka ɗauka masu abin nan haka za a zauna sai mu taru mu 1000. Amma wala mutum 50 zai aiki mu. Mutum 50 zarata. To saboda dan haka annabi ya yi du'a'i a Badar. Wannan ajazu, wannan kasalun, a ƙirƙira aiki inda babu aiki, duk yadda za a yi a wargaza aikin ka ga nema ake a shirya wannan abun din. Ka shirya su watsa. Ka shirya su watsa. To yasa shugabanci a cikin fara a cikin Hausawa bala'i ne. Tsotsayin ka kunyata. Don dai ba za ka iya fitar da abin da za to ba mai goyon bayan ka illa yan tsiraru. Wani kuma ina nan shi kuma yadda kufa aikin ba ruwan shi da kowa ko koyi ko kan koyi ta tayi shi kadai. Ita tayi shi ma matsala ne. A yi gaba ɗaya ne shine yadullahi ma'al jama'a. Kowa ya sa hannu. Illa wajen aikin wannan abun da zai ina da zafin nama abun da zai cire wancan bai da wannan zafin nama. Amma dai ka tsaya shine matsalan. Ka ƙirƙira yadda za a safi abun nan kiran waya ana cikin aiki wannan kira wannan ya gaisa da wannan duka wannan salo ne na kashe aiki. Sau da kana wa kada da Rasulullahi fi Badar hatta saqata rida'ahu. Wa kana idza laqa al-aduwa Daga cikin halayen annabi idan ya sadu da makiya, ba nuna ajazu, babu nuna wani kasalu. Qala Allahumma bika asulu wa bika ajul. Allah da kai dake kai farmaki, sala ya sulu, bika ajulu, jala ya julu jaulatan, ya shiga ya fita, ya yi arangama, ya kai maka, ya kai ya kare duka, ya kai duka, da shi nake, da kai nake. To ya kaga wannan wani abu ne gaskiya lalace. Wannan da in dai ka san lalace da za ka yi, don Allah da za ka taimaka ran da za a je aiki kakkaje, ko baka neme mu uzuri bai zaman ka. Don fita da lalatacce malam masifa ce. Ka yi zaman ka a gida, akwai aikin da za ka yi a gida. Ai ko zamanin annabi da ake fita yaƙi ba duka ake fita ba, akwai wanda ba sa fita. Amma an za a fita kyanta a fita da zarata. Kuskuren da menene da muke yi da ni ne nake alal akalli ya kamata tun da na riga na san ko an za a fita aiki zan dinga zaɓin ma'aikata da kaina. To amma mutuwan zuciyata ta jawo ban yayi. Duk wanda zai shiga mota sai na gan shi. In je daure tukun. Kawai ba za bai waye zai mana aiki, yan san aikin kowa. An san aikin kowa, je wani shiga mota, wani shiga mota, wani shiga, to sun riga sun cika ku ya kuri haka. Fihi mashru'iyyatu du'a, ana wuce wannan ko? A nan ne Allahumma bika asulu wa bika ajul. Kaga a sarari yake faɗi. Ha kai ma ka samu kana ɗaukan buhu kana bika asulu wa bika ajulu wa bika ahmilu wa bika asqutu wa atrahu. Sai dai yan buhunan ba yawa. Sun da mai don da tirela ɗaya. Sai dai an ce kenta an jera mana taki tirela 10. Ta yau za a yi aiki. A sauke wannan, wannan ta shigo, a sauke waccan, wannan ta shigo, a sauke wannan, wannan rana ɗaya mu kusa cika gona. Kuma muna da masu tireloli za su iya ba mu ce musu to kowa ya je, sai dai kila zuwa Alhaji Auwalu ba za su iya ba mu takin tirela 10 ba. Amma shi ne za mu je mu yi aiki mu more sosai. Da yamma za ka ga mutum ya dawo a matsayin mutum, mutum haka. Amma yanzu mutum mutum mutumi ne. Duk wannan lalacin, duk wannan cuce-cucen malam, da duk wannan mutum ya zama kamar wata kabewa, malam rashin aiki ne. Rashin aiki ne. Allahumma bika asulu wa bika ajulu. Mallam don Allah ku dinga mana du'a duk yayin da kun shiga wani matsayi, maza da mata, duk wanda iji ya tsorata da Allah, tsoron Allah ya zo masa, ya dinga roƙa mana Allah ka cire mana lalaci. Allah ka cire mana mutuwar zuciya ta inda sai dai dariya sai hira, sai ko inda ake walima. Walima ba tamu bace ba, walima akwai walima ba a ce babu ba, amma ba irin yadda aka ɗauke ta irin wata sunna mai kama da farilla. Wa yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min shururihim wa aj'aluka fi nuhurihim. Allah ina neman katangarka daga sharrorin mutanen nan, ina sanya ka a kirjinsu, tunda kai ne gabana, wa huwal batinu. Wa allama ashabahu zalika. To ba shi kenan kuma sai me ya koya wa sahabbansa wannan. Don haka haka suke duk inda suka durfafa, duk wani aikin da suka ɗauko za su aikata shi. Amma ajazu, amma kasalu, amma raki, kai bai yi ba. Tunda ba kalmomin ne kaɗai ba, sai an haɗa su da aiki. Ya faɗi ya aikata, bika asulu wa bika ajulu. Ba a zaune yake ba, jawwalawan yake, sawwalawan yake yi. Kuma gashi na neman Allah, Allah ka sa hannu, Allah ka sa hannu. Wannan shi ne ake ce masa cikakken tawakkali, wanda muke ta maganar tawakkalin nan kwanaki. Ga ittikhadul asbab, ga tawakkali, shi manzon Allah yayi. To wannan kenan. Na ga kalmomi sun kare ku? A'a, sun kare. Daga barazu sai rabbana. Eh?
Ina fa hazamuhu? O wanda saura ko? Gaskiya ne, gaskiya ne, na saki. Fa hazamuhu. Haka dan yanzu an koma mutane ainihin suka fasa su. Alhazamu alkasru. Fasawa. Ba fasawa na abun nan ba. An yi gungu wani abu ya faɗo ba za ga mutane sun dare ba. Eh? Me? Eh, tarwatsawa zai shiga. Fasawa, tarwatsawa. Sai dai tarwatsawa kila zai yi ba a kama ko ɗaya ba. Tarwatsawa. Suka ga abu ya fi ƙarfi su kawai suka baje ba ku kama ko ɗaya ba. Amma fasawa wajen fasa su da wanda ya fashe. Alkasr wa minhu qawluhu siqa'un ko mutahazzimun. Ma'ana salka wacce ta haɗe sashi ya lafe da sashi in ruwan ya fice. Idan sana ba'dahu ala ba'd, in sashi ya nake da sashi ma aljafafi. Kaga yanzu salka ta munhazima. Ngo tunda sashin ta ya haɗe da sashi ta bushe. Amma inda da ruwa a cike tana bom. To shi ne akan ce ainihin saka'un munhazim mutahazzimun idan sana ba'dahu ala ba'd ma aljafafi. Wa qila fi Zamzam, an ce ana cewa Zamzam hazamatu Jibril, ƙurmawar Jibrilu. Karyawarsa don shi ne da yadda ke ƙasa ƙafarsa dutsen ya fashe ya karye haccan cikin ruwa iya waje. Ya doku. Jibrilu fa. Ai hazamahu Jibril. Jibrilu ya fasa shi. Ka dubi duwatsun garin yadda ko ina yake, ko yanzu ka kalli wurin tona rijiya a wurin na yayi kama da wahala a Makka ba. Da wannan boholan da ake da su, lalle bohol ɗin da zai haƙa rijiya a nan wurin sai an gan shi. Duk da suna da kayan aiki na fitan hankali. Fatakassaratil ardu, ƙasar ta karye duwatsun, wa kharajal ma, ruwa ya tsiri. To yanzu dai kalmomi sun ƙare. Abinda za mu koma ayoyin ko? Walamma barazu li Jaluta, lokacin da suka fito ga Jaluta, ko na karanta su? Kalimata gaba dai ko? To shikenan. Walamma barazu li Jaluta waj'a sharhul kalimati, an karanta aya? Amma an karanta ayan ba. Shine da yadda ta huɗu ina daidai nake tafiya gona. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi. Eh? Yawwa, an karanta ko? Ha ha. Yanzu maimakon in shiga kalimatu he na koma aya, kalmomin cikin aya. Ko? Ta yanzu kenan cikin kalimatu sha aya ta 250. Barazu li Jaluta. Can baraza kaɗai aka fassara. Wannan ko barazu li Jaluta. Ma'ana zaharu. Suka fito fi maidanil ma'araka. Wannan sun gangaro, wannan sun gangaro, aka haɗu. Wa Jalut qa'id quwwatil amalika. Jaluta shine jagoran komandojin Amalikawa. Mayaƙan gaba ɗaya shine shugaban su duka. Sai kalman afriga alaina sabaran. Ay usbub sabara fi qulubina. Ya Allah, ka tuttula haƙuri a cikin zukatanmu. Sabban tuttulawa hatta tamtali'a, har zukatanmu su cika da haƙuri. Falam yabqa lil khawfi wal jaza'i mawdi'un. Falam yabqa mawdi'un, babu wani abu da ya rage a zukatanmu na tsoro. Babu wani raki, jaza. Babu raki, babu karaya, babu menene ainihin abun nan, abun da zai kawo a karya gwiwa. Wa thabbit aqdamana ya Allah. Fi ardil ma'araka, a fagen yaƙin nan ko a filin aiki. Hatta la nan hazima, har yadda ba za mu kare ba, ba za mu kare ba. Mu zama ainihin mutum ne farkon zuwa inuwa. Ana tafiya in an je gindin inuwa kaga an fita da kyar. Ha'ula'i munhazimu, munhazimu. Kai kana zuwa inuwa kai maza maza shaf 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 ka fita daga cikin inuwa. In ma za ka huta huta a rana.
To wannan duka wannan irin wannan karatu za ku gan shi a wurin aiki. Ana zuwa bakin aiki wannan ayan ne za ta zo maka. Kamar yadda ta je maka lokacin aiki kaga je lalle muna da munhazimu. Wanda da haka aka bari ba don majamu'a majamu'a ba, Allah ya ba da abin nan da kawai idan mutum yayi yayi sai shiga daji. Wannan sutarar ai sa zaka ga wasu ba sa son majamu'an nan. Yanzu an daina mujaimu'a za a dinga yi. Tunda wanda kawai za a gano cewa in ba ku yi ba kawai ga ƴan kaɗan ne ku ga kunyakan ku nan, kuma dole ku bi su. Kuma ƙara gogewa ake a kai. Ta inda malalaci ba zai dinga zuwa mana ba, in ka je in ka sha wahala gobe kakka je kakka hau mana mota. Ka zama kaya ka tare mutane wuri ba aiki za ka yi ba. Sannan kuma za mu fito da za mu a fito da dubara masu zagayawa ma. Hey, jila karanci ba wai wannan ce dabara kaɗai ba, wani lokaci sai an je aiki ake samu. Amma daga cikin dabara kowanne mutum masu yawan zagayawa a rundunan ka rubuto mana su. Minti kaza ka bashi ya cika, a minti kaza ya iya zuwa ya je ya dawo. Shikenan ya tafi ba damuwa, amma da exercise ɗinka akwai ƙaramin littafi da za a tafi da shi, shaf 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 ka rubuta minti kaza ce ya dawo da minti. Ba maganan ka dawo ka ki zuwa ka kawo masa, in ka je ka dawo sai ka dawo ka ce masa na dawo, sannan ya sa maka makin ka dawo. Kuma littafi na haka zai kawo shi a duba. Mun ƙare kanmu muka yi. In ba haka gobe kana da ja ran nan da aka je fitan ka nawa. In ba ka da lafiya ban da mai gudawa, da mai lafiya ake tafiya, ai ba a fita yaƙi da marar lafiya sai in dole ta bashi. Amma har akwai mayaka mai zagayawa, mai saurin zagayawa, yi zaman ka gida. Fi ardil ma'araka hatta la tanhazima. Ko hatta inda ba zai kai wa zalika bi taqawiyati qulubina, wannan ta hanyar ƙarfafa mana zukata, wa shaddi min azaimina, da tamke mana himmanmu. Sai kalmar Dawudu huwa nabiyullah wa rasuluhu Dawud, annabin Allah ne, jakadan Allah mai suna Dawud. Wa kana yawma idhin ghairu nabi, a lokacin wannan faɗan ba annabi ba ne ba, wala rasuli fi jaishi Talut, yana al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min mu'min ad-da'if. Quwwa ta zuciya ita ce quwwa.
Shi bari
Ba annabi ne ba lokacin
ya ana cikin.
aka yi wannan faɗan, lokacin bai zama annabi ba, yana mu'minul qawi. Akwai naharu ai lam yunabba ba'du, lokacin ba a masa magana ba, ba a aiko shi ba, Allah bai yi magana da shi ba. Walam yursal idh rasul idh rusulu manzunni yunabba'una wa yursaluna galiban. Ana yi magana da su, Allah zai ɗauki lokaci ina magana da su, ina magana da su, sannan sai a aiko su. Ai kaga annabi ikra aka fara bashi, ai kaga ba a ce isar ba. Wajen aya 5 nan aka tashi aka yi ta abun nan da shi. Ran da za a aiko shi aka ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, shi kenan ya zama jakada yanzu. Ya wuce martaba annabi wanda Allah yi magana da shi, yanzu ya zama jakada. Fi sindil arba'i wa atahu Allahu mulka wal hikima, nan Allah ta'ala ya bashi mulki da hikima. Kana zalika ba'da mauti Shamwil, bayan cikawan Shamwil annabiyyi, wa mauti Talut al-malik, da mutuwan Talutu sarki. Wato kaga nan ina masu neman kujera, aiki zaka dinga yi ba kakkautawa har Allah ya gani sai damƙa ma. Ba a duba wa ke aiki, kuma ba kai ne zaka ce kai ne mai aikin ba, ni na fi ku aiki, ni na fi ku kawo jama'a, bar jama'an ka kaka kawo kai ga wani wurin. Ba kai zaka nuna kai ne mai aiki ba, ka yi ta aiki, a imalu fasayarallahu amalakum. Ka yi aiki, ka yi aiki, Allah zai ga aikin.
Amma ba kai zaka nuna kanka ba. Kaga Dawudu ya nuna kansa. Ya yi faɗa ya gama, ya kashe babban anna, ya koma gefe ta harkokinsa kawai. Ana nan, ana nan, annabi can ya mutu ma ya zama annabi. Ƙarshen ta sarki ma mutu ya haɗa. Annabi ne, sarki ne. Wa allamahu mimma yasha, nan Allah ya sanar da shi abun da ya ga dama sanar da shi saboda abun da yawa. Wannan ke nuna mana addinin musulunci ba ɗawisanci ne ba ko? Ba kwalliya ce ba, bai dan kwalliya. Ba karya ƙube ne ba. Addinin musulunci ba taro ba ne ba. Aje can a yi taro, aje can a yi taro, aje nan a yi taro, taro shi ke aiki. In za ku cire ganda ku tsaya ku yi hidima wa addini, ku taimaki wannan addini, ku karantar da al'umma wannan addini, wani wayo ba zai fitar da ku ba. Ku tarkata, ku tarkata, ku kunna wa wannan wuta, ku kunna da ba za tafi gidan garin ku ka haska. Shi ma sai ya tara jama'a zababai, shi ma kunna masa wuta, ko ya ce tafi garin ka ka haska. Akwai wanda kwan kunna masa wutan bai da abin da zai haska. Tunda bai da abin da zai ba da. Mimma yasha. Fa'allamahu sun'ata duru'i, ya sanar da shi sana'an sulkuna. Ku dubi yadda Allah kawo mana sana'a. Ka duba musulman farko sun fahimta da sana'a, yanzu gashi a ƙarshe musulmai suka karye, China ta ɗauka. Me ya sana'a? Ba shi ne abin da China take yi ba. Haƙe-haƙen duwatsu, tattaro sassaƙe-sassaƙe, tattaro kaza, tattaro kaza, duwa hasken rana tattarawa ake. Ina jin hasken mu da muke haska da shi ai na China ne ko? Solar mu. Alami. Germany ne ko? To amma China ma suna da ita. Germany ne saboda domin abun su yi kama da juna. To amma mu gashi muna zaune. Sai isa kullum muna ta tunanin, muna ta tunanin, ni kai kasa ina ta tunanin ya za a yi in an fito da sana'o'i za ku yi. Za a faɗi da baki, ai kaga mutum uku suka amsa kuma duk ba su cancanta ba, tsofaffi ne. Kaga yanzu yaushe za ka tura Muhammadu Sani Faci? Yaushe zai iya? Ya kusa mutuwa. Da shi da baban Kamaru ɗan kaɗan ne, shi ma gemunsa ya fara fari. Wanda ya kamata sai maganar masu baƙin gashi. Ko da irin kurare na mu koyi mana insha Allah. Ce abu malam ya to yanzu a ciki sai an roƙe ku ku yi magana a ciki. Muna tuna na san wahalar banza zan yi ne. Kuma zan jan karɓo kuɗin mutane a kashe su a banza. Mutane ne za su ba da, ko mutane shirye suke duk abin da aka ce za ku yi sun yarda da ku yanzu har dai za ku yi ɗin, wallahi za su ba ku kuɗi. Ba fa kuɗi za a ba ku ku kashe ba. A'a, za a samar da wurin da za a yi. Za a nemo masu koyarwan da za su zo su koyar ɗin. Tun da ce aka ce in an je irin wannan sana'a ba ta bukatan kwali. Da kai da mai doctorate degree, da mai master degree, da mai digiri ɗaya, da wanda ya gangaro da sandan kiwon sa ajiye sandan a koya sana'a. Haka ake sa ku gaba ɗaya ga mai fasaha a ciki. Guduma za a ɗauka a duka, wa iya duka? Ba ruwan duka da digiri. Ko? Ba ruwan cunna wuta da digiri. Wannan isa wa yancan lokaci guda, ai tarihin wanda je Germany din ya je ko an rubuta da Turanci, an rubuta da Faransanci, an rubuta shi da Larabci, an rubuta shi a manyan yaren duniyan nan. Wanda ya fara zuwa ya koyo ije garin da aka tura shi yana doctorate degree, ya yadda doctorin ya ga doctorin ƙarya ne. Ya koma leburanci irin fante kaka. Ya ga inda ake narka ƙarfe, ya ga inda ake tada kaza, ya ga inda ake tada tsohon ƙarfe a goge. Haba, shi ma dai yannan ya kwance inji ya haɗa, ya je gaya wa ambassador su. Ya iya kwance inji ya haɗa, ce to kai shiru, ka koma, ka je kai injin kanka, ka nemo tsoho ka tada. Ya ɗauko tsoho ya tada, ya gaya masa, ce to da sauran tsalle, je ka ga yadda suke yin molin. Ya koma leburanci. A tura shi sayo amala. Ya je isayo wane ne, isayo wane zai kawo masa, yana zaune a kura ido.
A ƙarshe har ya ga inda suke narka ƙarfe nan, da inda ake fidda molin nan, da inda yake fidda kaza, da inda yake kaza, da inda yake kaza. Daga nan ya tarkata yan karikitan yan kubban da ake turo masa, ba gwamnati ta bashi ba, ya sassai injunan kaza, inji kaza, inji kaza, inji kaza, yana tura a gida, ya ce to gida zai tafi. In basa da ce sauka lafiya, aka ga shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ce zan gayyace, zan zo in tare kai, ce ban san ganin ka shugaban ƙasa. Sai na neme ka. Yana komawa gida yayi injuna, yayi injuna nasu na ƙasan. Sannan ya fara cewa ta shugaban ƙasa yau zan ganka. Ya sa aka kwashi injuna aka kai gidan shugaban ƙasa. Ya tada su duka. Kamar irin yadda ake tada injin Suleimanu. Baya nan. Yanzu aka tada injin Suleimanu guda 10. Ai an gwanar sai ya ce lafiya. Aka je ta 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 yana kewayawa da sojoji, ana kewaya, ce kai ai wannan, kai wannan disco da daɗi yake. Ya ce to diskon ƙasan kenan, ku dinga wayannan injina, ka dubi inda suka kai injina yau. In an yi musu rutu lalace a ajazu da kasalu. In aka ce sana'a za a yi, to ba maganan yanzu, maganan karatu ta tashi. Gaskiya za a yi. To amma kaga sai masu ƙarfi. Sai masu ƙarfi. Dama dai tuntuni nake tarda magana, har yanzu ban fasa ba, dama nake so in gani. In na ga dama ni zan je in roƙo muku waɗanda za su zo su yi mana wannan abun ɗin, su ba mu kuɗin da za a sai fili, su ba mu kuɗin da za a sayo in, su ba mu kuɗin in ma ba za su koya muku kyauta ba, ba mu samu na Allah ba, za mu ci gaba da biyan su, nawa za mu dinga biyan su har za ku tsaya ku yi da kyau. In ma ba za a yi ba, to na samu jikokina. In ban mutu da riban kuma na mutu shi kenan, gashi nan amana akan dutsen nan. Ka duba yadda aka ba mu labarin Annabi Dawudu, kusan har sura muke da ita takamai, musamman Suratul Hadid. Iyakacin muhaddar. Yanzu wanda zai kawo maka Suratul Hadidi da ka ga sunan barkatai, amma wanda zaka kai daji ya nuna maka hadidu, ni nan ba za ka tusa ni a gaban nuna maka hadidu ko? Amma na iya karanta ma Suratul Hadidin fassara ma ita, amma ba zan iya nuna maka hadidu ba yanzu. To ya kuwa ya kamata to an ɗan yi gaba kaɗan a samu wanda za su iya sanin wannan hadidu ne, wannan baƙin hadidu, wannan jan hadidu, wannan koren hadidu, wannan hadidu yana zama kaza, wannan shine hadidun da yafi dukkan hadidu ƙarfi, wannan hadidu shine kaza, wannan hadidu shine kaza. Kun ga idan muka je lahira ba mu iya wa'annan abubuwa ba, za fa a tambaye mu su. Ƙasar tamu ce, duniyar tamu ce, an ce mu raya ta. Me famshu fi manakibiha kafinta. Aw wallazi ja'ala lakum al-ardha zalula famshu fi manakibiha. Gaba fa wa kulu min rizqihi. To ku duba gani yanzu sai dai wai an yi wani abinci aka mana. An abinci aka mana. A ƙero hadidu a kawo mana, a ƙero wane ne a kawo mana. To Allah ya sa ba su da hadidun a garin su. Nan garin za su zo su ɗebi hadidu, su koma can su gyara shi, mu sayo mai tsada. Kai mu sai dai mu sayo gwanjo. Eh? Alajam. To malam haka ya gaskiya ce malam. In kullum kana zaune tana nan cikin Qur'ani an karanta, sai dai inda muka nufafa daban, inda addinin musulunci ya nufa daban Alaji. Kuma sannan mu abin da muka ɗauki addinin musulunci, ai zaka ga wani mulki mulkin ma na banza. Iko iko menene menene, kowa da ka gani fa so yake fa in ya tara yan jama'an nan ya sarrafa ce ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, ai kaza kaza ne. Kafin ka faɗi ɗaya ya gaya maka 20, kuma bai gaya bai tashi maka guda ɗaya na kirki. Duk mitin da ake a yi mitin, a yi wa'azi, a yi wane ne, haka zai tafi haba'an mansura. Haka zai tafi a iska, ya bi iska. To haka za mu zauna. Saboda haka nan an sanar da annabi da mu ake gayawa, Allah ya ba mu labarin Annabi Dawudu don duk mu zama Dawudori.
Yasa ake cewa ai mutum lallai ne musulmi ka san tarihin annabi 25. Ai ba tarihin sunayensu ne ba kawai, kowanne annabi ga inda ya goge, kowanne annabi ga inda ya goge, ta inda musulmi ba irinsa a duniya. Musulmi ba irinsa, don ba wanda ke da gogewar annabi 25 ba a yi wannan masu addinin ba, ba yi su ba. Fasahar duniya aka tara mana a cikin Alƙur'ani, muka zama matattu. Al-islamu baina jahli abana'ihi wa ajazi ulama'ihi. Musulunci tangaririyar musulmai a hannun ƴaƴansa jahilai. Malamai sun kasa ganar da su shi menene addini. Ba yasa aka ce ba malamai ba yau, sai dai masu neman kuɗi, sai 'yan siyasa. A yi taro, a yi ƙungiya ta inda za a ji daɗin neman taimako. Shi kenan ka yi a dai duba. Fa'allamahu san'atad duru'i wa fahama mantiqat tayr. Wannan kuma wata fasaha ce. Tunda me mantiqat tayr ina yayi kama da mu'jiza, amma banda mu'jiza ma akwai ƙarami a lokacin da ba ana ka aikin tsuntsu ba. Na Bilkisu har ta gane maganar tsuntsu, duk da na Annabi Dawud da mu'jiza ne. Amma akwai wanda ba na mu'jiza ba. Idan misalin aka killace gari, aka toshe garin, ta ko ina soja sun zagaye shi, ana son a halaka garin, da tsuntsaye ake turawa. Ai kaga yanzu ba akan ɗauke network ɗin ba, ka buga ka buga ba dama, sai dai wannan wanda ake menene over over kuke ce masa ko menene, shine za ka shi ma za a iya samun masifar da ta tare shi. Kamar tsuntsu ba mai tare shi. In taɓa shi akwai usulubin da ake sai a ɗaura tsuntsu kawai jefin ya kai. Sannan a rubuta wasiƙa, a rubuta wasiƙa halin da muke ciki, maza maza muna buƙatan kaza, muna buƙatan kaza, muna buƙatan kaza, a tura wannan takarda a kaiwa da a kaiwa wani, a kaiwa su wani, muna da ajiya wuri kaza, muna da ajiya wuri, duka kwaso su ku biyo ta baya da tsuntsu. Amma kaka zo ka ce min yanzu ya ake magana da tsuntsu, nafsu ni mai gaya maka nafsu shay'i ne. Illa ya kace ya waje ba gare mu lalle baccin nan ya ishe mu haka. Kuma ba za a taɓa yin wannan abu ana neman duniya ba, ana son a ji daɗi ba. In dai daɗi kuke so a ji, to sai a ƙyale wannan magana a nemi wasu, a yi fata Allah ya kawo su masu rai. In haka ne Allah ya share mu, ya kawo wanda za su yi aiki. Amma ba za a taɓa wannan abun da ake magana da ɗan duniya ba, wanda yake son ya ji daɗi, baya son ya sha wahala, wanda tunaninsa shi ya zai shugabanci. Shugabanci banza ne. Wa fahama mantiqat tayr wa huwa wa waladuhu Sulaiman alaihi salam, alaihi assalam. Wannan an kawo mana labarinsa ne, duk da dai Dawudu aka kawo shi, Sulaimanu ma same shi inda muka za mu same shi, amma wannan haka nan wannan abun da ake bukatan al'umman Annabi Muhammadu bayan karatu sana'a. Ai Dan Fodiyo ma haka yake, ku yi karatu, ku yi noma, ku yi kiwo. Me wannan ba sana'a ne ba? Ya ware biyu ne kawai, ya bar huɗu. Hudu ma suna yi. Jange, dure, deme, jayan Fulani. Yanzu an waye gari an daina jange sai shaye-shaye. Yaushe kuka koma haka? Sai sata. Hai bisa ma baddaltu. Da wadaran abin da kuka canza. Hotuna ana tinƙaho da ku, ana dogaro da ku, yau kun ga kun zama wani abu shirme. Ina noman, ina kiwon, ba ku gani da kuka bar Allah, Allah ya ɗoro muku bala'i a cikin daji. Babu jangudu, babu karatun. Yaro ya haddace Qur'ani ya tura shi kiwo ya masa aure. Wanda ma suka samu banda ma sun ƙi karatun, wasu ƙiri-ƙiri ɗan yana karatu baban zai ce zo ka tafi gida kiwo zaka. In ku ba haka ban tsine ma, in ka tsine masa tsinuwar a kanka za ta koma. Tunda dai tsinuwa ba ta tafiya a banza.
Hadisi ne. Duk wanda ya tsine ba tsinanne ba, to ka tabbatar tsinuwan da kuke wa ‘'ya'yanku in suka taho karatun addini, to tsinuwan nan fa haka za ta tashi faffafaffa yadda kasan bom za ta yi sama. Mala'ikun sama su tare, su kaɓo ta ƙasa. Ta yi cikin ƙasa na mala'ikun ƙasa su tare. Ta kaɗa ta yi gabas, Gabasawa su tare. Yamma, yammawa su tare mala'iku. Arewawa su tare, ‘yan kudu su tare. To ina tsinuwa za ta nufi wanda aka tsinewa ba abun nan ba, ba za ta wanda sai ta dawo kan wanda ya tsine. Tsinuwar kanku za ta dawo. In dai mutum karatun addini yake ko ka hana shi, to ka tabbatar ko kuka tsine masa akan wannan tsinuwa za su dawo kanku iyaye. To daga nan in dai har karatu za ku to ko za ku yi karatu. Amma ba mutum kuma ya baro gida da sunan karatu ya tafi ɗaki ya zauna. Wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Za ku yi mummunan ƙarshe. Kun ci amanan iyayenku, ni ma kun ci amanata. Dan da ba yadda zan ƙyale ku ba karatu za ku ba. Duk wanda ba karatu ya zo ba na ku gano shi zai koma gidansu. Ko ta hukuma sai na bi ta nan. A tattara ka a mayar da kai albashi ka dawo a matsayin ɗan gari. Nan ba ruwana da kai, za mu sadu a hanya. In na ga dama mu gaisa, in na ga dama ba za mu gaisa ba, ma ba karkashi na kake ba. Ci ku tsaya kai abin da ya kawo ku. Duk abin da za a yi in babu neman ilimi wannan abu rushe yake. Kaga daga nan me yake? An yi kiwo, an yi noma, ba abin da riƙe sai kasuwanci. Sai wannan sana'a. To sana'an ma muna son mu wurgo ta da so samu ne, sai dai ba hanya. Ko ka je hota haka za ta kare a banza. Saboda mai kasaru da ajazu. Kai, an yi asaran samari. Ɗan abu ƙanƙane raki. Yanzu ka duba fa inda har kabbara muke fa ainihin wannan ƴaƴan afra. Ƴaƴan afra. Wanda ya kashe Abu Jahal ya lafta Abu Jahal abin nan takobi, Abu Jahal ya tafi kawai ya kife ƙasa. Dan Abu Jahal ya taso ya lafta masa takobi shi ma ya tsinke masa hannu, ya juya ya kare. Ta hannun na jale-jale haka ya sa ƙafa ya take hannun ya tsinke ya ci gaba da faɗa. Muna magana da wani soja na ce kai, ni ba zan iya irin wannan ba. Ce malam wuya ne baka gani ba. Wallahi in ka ga wuya za ka yi. Gata ne mana yawa. Ya ce wallahi malam baka ga wahala ne ba. Wannan abun zai yi tsam. To malam in kai targaɗe dole ka koma ka zauna. Mota ta ritsa min da hannuna malam tafiya ne zan faɗi. Na aka ni na buga ƙofar da kaina na haɗa da yatsa na. Da je wani basifa malam. Na buɗe. Ana ya daina ce ba komai. Ba komai. Sai ga ni na zauna kan kujera zan faɗi. Na ba komai. Ce a'a malam ko daidai na ce ba komai. Ya aka yi ce babu. Na shanye da kyar. Shi galan ba za ba kai da suka ce wayyo ya tsana. Ayin ka ce wayyo ya tsana ya kamata in Dauda na kusa kafta ma duka. Inda kota kawai kwala masa bari kawai kai kukan gaske. Raki malam. Ci wancan kenan, Dawudu kenan. La fasadatil ardu, da ƙasa ta rushe. Wadhalika bi galabati ahli shirki, da mushrikai sun yi nasara ala ahli tauhidi. Wa ahlul kufri ala ahli iman. Kafirai da sun yi nasara akan masu imani. Amma Allah bai yi haka ba. Wa'annan su ne kalmomin. Ga ma'anar aya ta saƙon da ke cikin wannan ayoyi abin da ake neman mu al'umman Annabi Muhammadu da wannan. Tun aya ta 250 zuwa 251. Lammal taqal jaishani jaishul imani wa jaishul kufri talaba Jaluta bil mubarazati fa kharaja lahu Daudu min jaishi Taluta faqatalahu والتحم الجيشان فنصر الله جيش طالوت وكان عدد أفراده 314 مقاتلا.
La ghayr. Lokacin da runduna biyu ɗin nan aka yi arangama, rundunan imani da rundunan kafirci. Talaba Jalutu, komandan ainihin mai suke da Amalikawa kafirai, ya nemi a yi mubaraza, a yi sifarin tuku. Kada ka wahalar da yaranka, kada mu wahalar da yarana a banza, kai sakko mu buga. Akwai muhalmin mubarizin. Dawudu ya ce a'a. Dawudu sun da musulunci da ke ce, ga da san zan yi mubaraza da shi, nemi izini don Allah ya taimake ka. Ka ce an baka dama. Suna shiga kuwa ya rafke shi. Allah ya kwaɗo shi ƙasa. Fa kharaja lahu Dawud, Dawud ya fito masa ainihin min jaishi Talut, fa qatalahu, take ya kashe shi. Walta hamal jaishanu, daga nan wannan suka ga an kashe musu oga, suka taso, aka taso, aka kashe ne. Fa nasara Allahu jaisha Talut. Allah sai ya taimaki rundunan Talutu. Wa kana adadu afradihi, ya adadin su duka duka rundunan sulusu miya, 314. Mayaƙi 314 rundunan Taluta dukanta. Ba yawa ne ba, wa man nasaru illa min indillah. Imani ake nema, da masu imani ake aiki. La ghaira. Nan tunda an zo la ghaira, ko da yake bari mu gani abun nan, mu duba na Harun can. Lam yaqussa Allah ta'ala alaina shay'an. Allah bai ba mu labarin komai ba. Ya dai ga mana ga yadda aka yi. An kaifiyati qatl Dawud, yadda Dawud nan ya kashe Jaluta, li Jaluta. Li adamil fa'idatil kabira, tunda ba fa'ida. Akwai tambayoyi da zaka ga wani lokaci ana yi ba su da amfani tsakani da Allah. Tunda tambaya ce ba ta aiki ba. To dawo da fari ne ko baki ne? To mai amfanin ka da shi, baka yadda annabi ne ba? Shi Dawudu nan da rani aka haife shi ko da damina? Mai amfanin wannan tambaya? Aiki aka ce kai iri da Dawudu. Imani ake so kai irin na Dawudu. Juriya ake so kai irin na Dawudu. Amma tambayoyi wanda suke ina ne garin su a yanzu, a ina kabarin sa yake, me zai ma? Ba dai ka ji aikin da ya aikata ba? Allah ce fa bi hudahu muqtadi. Ka shirya da abin da suka shirya da shi, amma sauran duk labarai da za a kawo masa marasa amfani ne. Mai amfanin Qur'ani ya gaya mana shi. Kabiratan minha wa khulasatuha, a dunkulen yadda aka yi kama yali, kana walidu Dawud, shi mahaifin Dawudu fi jaishi Talut, ina cikin rundunar Talut. Wato kaga za a iya samu wani lokaci aiki da uwa. Shi mahaifin Dawudu walahu sittatu abana'i, yana da ‘ya'ya wajen shida. Dawudu sagiruhu, kuma ma Dawudu shine karaman su. Wa kana yar alganam, yana kiyon awakai. Shi yasa kiyo alheri ne. Duk wani wanda zai zama wani abu sai ya yi kiyo. Duk annabi ya yi kiwon dabbobi. Don a kiwon ana koyon abubuwa da yawa, ana ɓata amma fa ana koya. Kasa yar alganam. Wajen kiwon, kaga a kiwon dabbobi mutum zai koyi tausayi, zai koyi shan wahala, za ka kwana a daji, za ka san menene kaza, za ka saba da ciwo, jikinka zai yi kwari, menene zai yi kwari, kaga ba za ka koyi gautsi ba. Kawo masu kiwon shanu da masu kiwon raƙuma akwai gautsi, amma in suka yi imani akwai aiki, amma suna da gautsi. Amma mai kiwon dabbobi ya fi natsuwa, mai kiwon ƙananan dabbobi. Yar alganama. Wa kana li nabiyihim dir'un. Annabin nasu yana da sulke, shi wancan annabin kenan. Wa auha Allahu anna man istawat alaihi. Duk wani da shi annabin kun san ba ai magana sa yaƙi ba, tun daga sarkin yaƙi an sa. Saboda kana cewar sai Allah yi wa wahayi wa annabi anna man istawat alaihi dir'uka, duk wanda sulken ka yi daidai da shi, huwa allazi yuqatilu Jalut, shi zai halaka Jalutu, shi zai faɗa da Jalutu. Annabi fito da sulke, fastawat ala Dawud, yayi daidai da Dawudu, yayi masa cip da cip. Wa qabala al-baraz, tun kafin su yi wannan mubaraza, Qala Talut, Talutu ya riga ya yi musu alkawari, ya ƙarfafa musu gwiwa cewar man qatala Jaluta ushatirhu mulki. Wanda duk ya kashe Jalutu zan ba shi rabin mulki na. Zan cusa shi in zai zama mataimaki na kenan. Ko kuma dai in ba shi rabi, zai riƙe rabin ƙasar ne rabin ƙasar. Wa uzawwijuhu ibnati, kuma zan auren masa da ɗana. Inda ya ta kai, subhanallah. Wa kana Dawudu qad marra bi hajari. Kuma Dawudu lokacin da ake shiga dajin nan ya wuce wani dutse. Fana dahu dutse. Tunda ka za a shi ya sha magana da dutse dama. Dutse ya kira shi an khuzni ya Dawud. Ka ɗauke ni Dawud. Wa qatil bi, kai faɗa da ni. Faj'alahu fi mikhlatihi. Ya sa shi a cikin kayansa. Tunda ba na ko inda ake sa usulubi. Sai dai usulubi iri biyu ne. Akwai usulubi da za a ce, akwai usulubi kayan faɗa. Ya ɗauki dutse jefa shi a jakashi. Wa tafaza bihi. Falamma baraza li Jalut, da aka yi fito da fito da Jalutu, ja'ala al-hajara fi miqla'ihi. Ya sanya dutsen nan a majanjanwansa. Majanjanwa. Wannan abun nan da ake sawa a yi wurga wurga, in an saki dutsen zaka ji da tafiya haba, duk abun da ya sauka kansa sai dai wani. Da ita ake fasa gari. Da yasa ake karya ƙofa, duk inda dutsen nan ya sauka, hatta akwai wanda da doki ake harba shi. To wanda aka harba shi doki na rusa gari ne. Duk tsoron da ya sauka kansa sai dai wani, ba wannan tsoron ba. Ballantana mutum. Da uku ya sa dutsen nan ya kaɗa ta, ya kaɗa ta, ya sake ta. Wa kana ramiyan, gwani ne a harbi. Inda annabi kansa ya kwaɗaita da mu harbi irin mu. Ala innal quwwatar ramiya, innal quwwatar ramiya. Ka san mai kiwo kuwa ya saba da harbi. Farama Jaluta, ya harbi ya jefi Jaluta fa qatalahu. Wa hadhihi bidayatu amrihi alaihi salam. Wannan shine farkon harkansa. Amma ba ina zaune ne a sauro ba, ba ina zaune ne a abin nan ba. Harka al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Ba girman jiki ne ba, girman ƙarfin zuciya. Na'am, a ina muka taso? Mun tsaya ne mutanen nan su 314 ko? Liqaulir rasuli sallallahu alaihi wa sallama li ahli Badar. Saboda annabi ya faɗi wa ‘yan Badar, innakum ala iddati ashabi Talut, ko iddati ashabi, ko adadin mutanen Talut, adadin sojan Talutu. Su ‘yan Badar su 314. Haka su ma suka yi aran gama da mutum 1,000 mayaka. Wa kanu thulsu mi'atin wa arba'ata ashara rajulan. Su 314. Fa hazama Allahu jaishal batili. Nan Allah ya fasa, ya karya, tarwatsa rundunan ƙarya ta maƙaryata ala kasaratihi, duk bisa yawansa, wa nasara jaishal haqqi, ya taimaki rundunan gaskiya ala qillatihi, ga su ‘yan kaɗan. Wa huna, a nan ne zahara kaukabu Dawuda, tauraron Dawudu ya bayyana fil ufuqi. Anan ainihin ya fito, ainihin tauraronsa ya bayyana bi qatalihi ra'sal sharri, inda ya kashe shugaban sharri. To kaga kenan girma ba a samun sa a zaune. Za ka fara mulki tun kafin ka aje, ba a zaune ake samun aiki, ake a samu girma. Aiki ake, ko mutane na so ko ba sa so, dole su baka girman kan lokaci yayi, ko a goyi bayan ka ko ka a goyi bayan ka, in Allah goyi bayan ka shikenan. Ba a sayan girma da kuɗi, illa in kace su karɓe kuɗin su su bakka nan. Tsayawa za ka yi in dai girma na Allah ne, to lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minina walakin al munafiquna la ya'lamun li'annahum yatlubuna al-izza bi abwabil muluk ولا يجدون العزة إلا في طاعة الله عز وجل. رأس الشر جالوت، فمن الله عليه بالنبوة، نن الله تعالى يباشي النبتة والملك بعد موت كل Minan nabi Shamwil, daga annabi Shamwil, wal maliki da Talut, da sarki Talut. Kuma Allah ya ɗauki abun ya haɗa masa wuri guda ɗaya. Qala ta'ala, saboda haka nan maimakon mutum ne dinga zama yana neman yadda zai zama shugaba, tun da fara shugabancin har ɗewan irin yadda ya zauna kan kujerar sa gaje ce wannan ba shugaban kirki ba ne ba, wannan ba zai haifar da abun arziki ba. Ai shugabanci idan aka naɗa ka aka ce kai ne shugaban kaza, to ya kamata ka yamutsa wurin, ka yamutsa ciki, ka yamutsa waje, ka tarwatsa ko ina, kowa ina neman yanzu ina ne zai zama matsayinsa, kowa ina ma shakka kan matsayinsa. Amma kana shugabanci ka zauna kawai kana kallon to koi kaza, to koi kaza, kai ungo kaza, kai ungo, sam kai ba shugaba ne ba. In ko aka baka shugabancin da ba za ka yi haka ba, ka ce ba ka yi. Oh, ni ba zan yi ba. Dole wanda ba zai yi aiki ba, ni ba zan yi aiki da shi, zan dakatar da shi. Dole a baka ikon hallo da akadu, wanda duk ba zai maka ba yadda kake so, malam cire shi kawai. Ba wani mutum shafaffe da mai. Za a canza masa wuri ko a ce gaba ɗaya ma ya tsaya, ba mu samu wurin da za mu saka ba, mun samu za mu saka. Amma kar ka ji da wai, wo a'a za ka tafi, in an yi haka kai bari ka tafi ka canza sauka lafiya. Ce don an san baka dai, ka dubi misalin, ka dubi Ka'abu. Allah ji kan Ka'abu. Lokacin da saɓani ya yi samu tsakaninsa da annabi, bai fita yaƙi ba, aka cika wanda sake magana da shi. Ai ya samu inda ya fi annabi, wurin annabi albashi, kai dan albashi. Lokacin Ka'abu ya samu inda ifi albashinsa na wurin Ali ya fi wurin annabi. Sarkin Gasasina, gwamna ne Romawa ya turo masa da takarda. Na ji labari mai gidan kawai ya yanke daga gare ka, to yana tabbatar maka Allah bai wulaƙanta ka ba, Allah ya ɗaukaka ka, mutum ne mai kima, ka zo ka sata. Zan baka duk abin da kake buƙata. Yace bala'i ya kai bala'i, yanzu har Allah ne ke sha'awa ya bautaka da ni, lalacewa ta kai yanzu zama haka. Ci inda kake zaune, a'a kai bayan da ke biyan albashi da yawa, sauka lafiya. Ko kuma za ku yi aiki? Eh, za ku haƙura ya to kuma danna. A'a mu ma gaba ɗaya ba za mu yi ba. Ta ce to ba komai, sati ka rufe makarantar. Lokacin yin ta bai yi ba. Bari kamar ce to Allah ga abun da na yi, ga yadda abu ya koma. Dole in dai kana shugabanci da mutanen da kake shugabantar su san kai ne shugaban. Kuma wallahi dole ku yi masa da'a. Don abin da ya sake daga muku kafa ba ku san shugabanci ba. Kwata-kwata ba mu san abin da ke ce masa shugabanci ba. Ku dubi fa Aliyu bin Abi Talib fa. Da wani mutum ta haɗo su da wani mutum wanda yake mai kama da komanda irin shi. Aka ce wa komanda ainihin ya ce riƙe min rundunan nan zan je in kai report. Ina hawa dama irin masu jiran nan ne a fasa, kawai sai fasa akwati. Yace kowa zai ɗauki mayafi da gyauto, aka ba kowa set. Shige saboda gobe in oga ya dawo za mu sadu da annabi, ya kamata mu sadu da shi cikin kaya masu kyau. Aliyu na zuwa ya ce ah, ya kai na canza na ga mutane duka kowa ya shiga kaza kaza, sai oga ne ba mu kaza, ya ce duk da wani shi. Ce wannan ya ce an masa wulakanci. Ya za a yi a matsayinsa ya zartar da hukunci, ina matsayin mai taimakon shi ya kaza, za a masa wannan wulakanci, a ce kamar shi a gaban yara a tsinka shi, a ce a dawo da kayan. Kawai ya tashi sabuwar nabi ga wulakancin da Aliyu ne. Na je na zartar da hukunci kaza, ya zo ya soke. Sai annabi ce kai bari ka je, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Ba Aliyu ne kaɗai ba, kullum wanda annabi ya naɗa to nashi ne, aikin annabi yake, kuma ba a baka wannan shugabancin ba, an ce ne ka riƙa zuwa lokaci kaza. Shi ne zaka je ka canza? Annabi masa fata-fata. In shugabanci ne dai mutum na wata rana aka ce to kai ma ajiya ka bawa ne. Ba Khalid bin Walid na tsakiyar shugabanci ba. Kuma yaƙin kowa ya yadda ya iya, har wanda ya dakata da shi ya san Khalid mayaki ne. Aka ce duk dakata. Gaba ɗaya ba da kayan aiki wa ne.
To jama'a, wanne musuluncin muke? Ina musuluncin da wayannan suka shi muke yi? Ba ku amsa min da kyau ba. In dai shi muke yi, to ko dole irin wannan za ta faru. In dai wannan musulunci za mu yi, to ka tabbatar da komai koyaushe ana iya dakatar da kai. Ana ɗaukan wani yi. Ana cewa lokacin Aliyu yana so a fitar da gwanaye da yawa, Umar na nema a samar da gwanaye da yawa. Haka kuwa yaran nan suka dinga tasowa. Za ka ga bayan sa, bayan an dakatar da Khalid bin Walid, don mutane har sun camfe shi, suna ga duk yaƙin da ya shiga ciki sai an yi nasara, aka ce nasara daga Allah take. Yara suka fara tasowa daga baya. Wannan zai ce a bani soja kaza, zan dawo, zan shigo da gari kaza. Wannan zai ce a bani soja guda kaza, zan dawo da gari kaza zuwa kasan. Kaga ka dubi Amr bin al-As. Sakamakon haka ne su suka taso. Amr bin al-As zai ce a bashi soja guda kaza, zai kawo Misra. Ya shiga kuma iya kawo ta. To kaga da an bar Khalid da abu guda ɗaya, kaga kowa ya zauna ya langwabe. Shi yasa kana cikin aiki za a iya dakatar da kai a ce wane zo ka yi. To amma mu yanzu mutum na cikin aiki, in ka dakatar ya ce ka ci mutuncinsa. Saboda ka nan bari canza, ga wannan can ya ninka masa albashi. Ka tafi. An ninka ma. Har za mu zauna muna aiki akan maganan albashi. Dole ne duniya da in dai addinin za mu hidima, to dole ne mu rage nauyin cikin kunan mu, domin muna son mu yi abubuwa masu tasowa da yawa. Muna son mu bar musu da yawa. Kada ka zauna kana tunanin cewar au an tara kuɗi, bari ai ma ci kuɗin bayan an mutu. Sai kai ma za ka mutu, mai ci zai mutu, wanda ya taron zai mutu, wanda ya zo ci shi ma ka gama ci ka mutu, duk mu haɗu a can. Kila kuma Allah ya kashe ka kafin ka ci. Ka mutu da wannan mummunan niyya, tunda baka da niyyar alheri sai sharri. Wa qatala Dawudu Jalut wa atahu Allahu al-mulka. Allah sai ya bashi mulki daga baya, wal hikima da annabtaka, wa allamahu mimma yasha. Ga na Haruna. Magana?
Cikin wannan ya halatta kamar misali idan ana aiki, mutum sai ya zo ya ce ni na so a bani wuri kaza.
Eh, ina ce a bani, a bashi misalin a ce maka ni ina a ce da muna da gonakai da yawa, sai a bani izini a bani gonan nariya zan zo da ita. Sai kawai sai ce zaɓi wanda kake so za ku yi aiki da shi. Zaɓi wanda kake so, ba zan baka wanda baka so ba. Kawai ka duba da wane, da wane, da wane, da wane, da wane, da wane, mu 30 za mu zo da waken nariya. Sai shi kenan, me kuke so yanzu na kuɗi? A ba mu kaza, a ba mu buhu kaza, a ba mu kuɗi kaza, a ba mu kuɗi kaza. Ce muna nan muna jiran ka, ya ɗauka baka. Ba mai zuwa sai kai kaɗai ka je ka dawo, illa ya kace ana supervising ɗinka. Kuma sannan kana kawo rahoto. A kullum sai ka kawo rahoto. In nan nariya ne ma kusa kusa a ce bayan awa kaza ka kawo rahoto. Bayan awa kaza kuna cikin hali kaza. Bayan awa kaza kuna cikin hali kaza. Yanzu mushkila dare yayi, za ku kwana a wurin saboda kaza da kaza. Saboda menene kaza kaza ɗinku ya ƙare, a turo muku da kaza. Ruwa ya ƙare muku, a turo muku da ruwa kaza. Za a tura mai mashi kai muku ruwa kawai zuba muku tafi abunsa. Kawai ana jira ka zo da waken nariya. Za mu yi gonakan da yawa, mu fara daga wannan. Da saboda haka nan kai kasan yanzu wa za ka zaɓa. Ba za a ce ba ku je ku taya shi ana roron wake, kice a ba za ni ba za a yi min wannan ba. Ina wane, ina wane, ina wane, ina wane, ina wane, kai kasan dakarunka. A je a yi muku du'a, ya ce to a yi muku wasiya, to banda kaza. Kada ku ɗaga hankali wa mutanen anguwa. Kada ku nuna, kada ku yi faɗa. Kada ku shiga cikin gonakan mutane, ku zagaye gonan ku, ku tattaka mutane waken makota, kada ku taka musu shinkafa, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Ka lura kada wani abu ya janyo kakka yadda a cikin wannan wurin ayi faɗa. In abu ya taso ga yadda zaka ga yadda zaka yi. In mushkila ta taso ka ga mu. Za a yi haka. A lokacin za a yi yin haka. Ko yanzu misalin ga kaddara a ce maka an tabbatar gaskiya ne. Kaga aka ce wannan waken mu da mana mai masa fasali, kowanne ce ni na son wuri kaza. Mu kaza, ina son mu ku ba mu a ba mu wuri kaza.
Guda ɗaya ba zai salwanta ba, na yi maka alƙawali. Zan kai rahoto gaban Allah, na yi maka alƙawali waken da ka gaban ɗauko shi ba ban gan shi ba ne ba. Nan ma a ɗiba a ce daga can zuwa goba. Kai ma ka ce ka lashe takobin za ku kawo shi ko kaza. Ko kuma kun ɗiba daga haka zuwa ainihin mai yake da suna don sunan shi dogon icen nan ɗau turare a ba mu nan. Sai ce to ni na haƙura a bani daga nan zuwa baki inda ake dankalin nan. Kaga gonan an fassala ita. To a lokacin za ku yi aiki na mutuwa ne. Ba wai za ka ebi wanda za ku je ku zazzauna ba. A yanzu ka kwashi wa'annan mutane in ba sa ba kunya za a ji. Ko a tafi tun da in kun yi aikin kun gama za a biyo. Dole sababai za su biyo suna kallon ya kuka yi, suna kallon ya kuka yi. Za a yi. Tun da mai aika gan an yi haka gobe dole mu ƙara gona. Za mu ƙara faɗaɗa ta. Za mu sake sabon wani wurin abun na abun da ya sa har yanzu ba mu saya ba abun ne muna kallon shi nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Akwai tsoro. Saboda wahiya daf'u ahli al-kufri a kai ina ban zo nan ba. Ina nake? Ina na harko fassara Ibnu Kathir al-hikma. Ibnu Kathir ya fassara mana hikima bin nubuwa li qarinatil mulki. Saboda akwai qarinan mulki tun daga mulki ga nubuwa. Idh ja'alahu Allah ta'ala malikan nabiyya shi Dawud ka waladihi Sulaiman alaihim assalam. Mu koma inda muka taso. Wa khatama Allahu al-qissata. Nan Allah ya karkare wannan kissan zatal ibari. Mai wa'azi. Wanda kissan ku duba inda duk aka ɗauko ta malam har zuwa nan ɗin nan a tsaya a tsaya akwai wa'azi a cikinta. Wannan kissan ita ce ya kamata shugabanni su sa a cikin mulkin su. Wannan kissan ita ya kamata duk shugaban an baka to ka tsaya kai wa kissan nan karatu da kyau, ana baka shugaban ce to sai na yi na ɗalutu kuwa. Oh, ainihin na me yake da suna Dawud. Tun da mai i'malu fasayarallahu amalakum. In Allah ya ga wannan aiki ya san abin da ke cikin zukatanmu, malam Allah zai mana wasu abubuwa. Wal izati da wa'azozi al'azima bi qawli walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd. Ainihin bil jihadi ta hanyar jihadi wal qital akwai naharu. Wa fi sahihi al hadisi wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba a faciyar da ku, ba a taimakon ku sai ta dalilin masu raunin cikin ku Allah ke sauka muku da agaji. A rauna nan ba maganan girman kai. Tunda ai kaga ka dubi akwai dakaru, akwai wa'anda ne sai amma ta hanyar yaro ne Allah ya ba da abin din. Wa fihi ma'ana walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd al-aya. Shikenan lastaula ahlul kufri. Eh kai akwai shi a gaba? Ban gan shi ba. A kai nan ba komai amma dai bari in karanta. Wa aurada Ibnu Kathir ko ahaditha fi hadha al-ma'na wa da'afaha. Ya kawo hadisi a wannan ma'anan ya rauna nasu. Fi qawli Taluta fi raqami ko man qatala maganan Dawud a lamban can ta biyu kenan. Ya kawo wancan labarin da shi malamin ya kawo amma ya raunana shi. Yace man qatala Jaluta ushrikuhu fi mulki. Tunda wannan zai nuna kaman ya yi bijinta ne saboda mulkin da zai samu. Zai sama mutane kwaɗayi ma. Wa uzawwijuhu ibnati. Mawjudun nadhiruhu ko fil Islami. Amma akwai makamancinsa a cikin musulunci. Duk da wannan riwayan tana da rauni ai ana ba da salabu ko. Man qatala qatila falahu salabuhu. Kaga akwai irinsa. Idh lil imami an yaqula man ja'ani bi ra'si fulan. Wanda duk izo min da kan wane wani azzalumi wani mugu falahu kaza.
Wa man dakhala hisna kaza, wanda ya shiga birni kaza, falahu kaza wa kaza. Wannan ya halatta. Na'am, sai mu koma inda muka dawo, ai dai ya kare yanzu. Ina wurin yake? Lastaula ahlul kufri. In ba don sashe da ke tare su kare sashe ba, da kafirai sun mamaye su, da sun kame ko ina. Lastaula ahlul kufri, da kafirai sun riƙe mulki gam a hannunsu. Wa afsadul arda, sun bata kasa bi zulmi, da zalunci. A kawo tsarin da dinga zai cutar da mutane. Wa shirki wal ma'asi, da shirka da sabo iri-iri. Walakin Allah ta'ala bi tadbirihi alhakimi, sai dai Allah da shirinsa mai hikima yusallitu ba'dan ala ba'd. Sai ya ɗora sashi akan sashi. Ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai, kwatsam sai Allah ya sallado waɗanda suka zo suka wargaza su rana guda. Da shiru kake ji, sai dai in aka yi sakaci aka sake tashi. Wa yadfa'u ba'dan bi ba'din minnatan minhu, wannan wata kyauta ce daga Allah wa fadla. Kama qala azza wa jalla, walakin Allah zu fadlin 'ala al'alamin. Thumma iltafata ila rasulihi, daga nan Allah sai ya waiwaya kaman waiwayawa zuwa ga manzonsa. An gama labarin Dawuda da wa'astuwa da yadda za a yi koyi da annabi Dawudu. Ya koma wajen manzonsa wa qala lahu taqriran, don ya tabbatar masa da annabtakarsa, li nubuwwatihi wa uluwi makanati annabi din. Tilka ayatullah. Wancanan ka da ake faɗa maka dokokin Allah kenan. Tsarin Allah kenan. Allati taqaddamat fi hadha siyaq, wanda suka gabata a wannan tsarin, natluha alayka bil haqq. Muna karanta maka su da gaske. Wa innaka laminal mursali, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan ga abubuwan da ake koya daga wa'annan ayoyi. Hidayatul ayati, shiryatarwan ayoyin da suke shiryatarwa. Al-jihadu shar'iyyu yushtaratu lahu al-imam al-mubaya'u bai'atan shar'iyya. Jihadi ba faɗa ne ba kawai, dole ba za a yi jihadi ba sai an naɗa shugaba. Wanda dole sai an samu sarkin musulmi. Sai an samar da shugaban da zai jagoranci yaƙi, ba faɗa ne ba a je a yi nasara ko a yi ta abun nan, a yi ta ƙwacin dukiyoyin mutane. Aljihadu shar'i, jihadi na shari'a, yushtaratu lahu al-imamu, ana sharɗanta masa shugaba al-mubaya'u, wanda za a yi masa mubaya'a bai'atan shar'iyya. Ba kawai yara su taro ce mun yi wa ne mubaya, mun yi wa ne mubaya, mun yi wa sai dai yar karawa mubaya akan za mu yi kaza, za mu yi ma mubaya akan kaza. ثانيا يشترط للولاية الكفاءة وأهم خصائصها العلم وسلامة العقل والبدن. سبحان الله. أنا شرطا وشوغبنشي cancanta. Ana sharɗanta wa shugabanci cancanta, cancanta. Menene cancanta? Wa ahammu khasa'isiha, manya manyan cancantan ɗin keɓan al'ilmu, ilimin addini. Wanda bai da ilimin addini ba yadda za a yi shugabanci. Dole mutum yana da ilimin addini, abubuwan da duk da suka zama dole, to dole yana da ilimin su. Tunda menene, ko taimako za ka nemi taimakon wanda zai taimake ka aiki, dole ka samu mai ilimin ɗin. Idan baka san mai kyau ba daga mara kyau, a ina ne kowa zai zo taimaka maka, kowa zai ce ba ni na iya. Al'ilmu dole zama yana da ilimin addini musamman da kuma ilimin abubuwa. Sannan na biyu, salamatul aqali, yana da cikakken hankali, ma'ana fatino, mai faɗaka, faɗakakke, dole ya zama faɗakakke, alfitana, ya zama mai ɗan ƙaran wayo, yana da firasosi, zai hango abu nesa kafin ya zo.
Wannan na biyu, ilimi ya kasance kenan ma'arufi
A'a, ilimin addini. Dole zama mai ilimin addini. Yanzu ne aka ɗauki mai ilimin addini, ka ilimin addini sai ka naɗa rawani ko ka samu wani ka karya ƙoben ka kai zama ka kace a je a yi. Ai in dai kana da ilimin addini kai za ka fi kowa da duwan aiki. Ko abu da ka saba mai ilimi ya kwanta ne. In za a fita yi muku du'a'i. A'a, shi zai dadumi abu. Dole zama mai ilimin addini. Yanzu ba ka ga annabi ba, wannan aiki aka yi ba da annabi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Har gadi ana raba gadi da shi. Gadi yau suwa ke da duti da wane da wane, wata rana sai ka ji a ce su annabi ne ke da duti yau. Mu sha baccin mu. Har ya fita neman labari, a tura wa'ina su je neman labari, a tura wa'ina su je neman labari. Wata rana sai ce yau ku su wane za ku tafi neman labari. Kasan abadar ba daga labarinsa ne ma aka tabbatar da inda mutane suke. Suka je suka fita ainihin su ba zan iya tuna su nawa ne ba. Suka samu ne tsofaci a sannu dai baba, yawwa ya gaji ala samari daga ina kuke? Sai muna tambaya ne. Wai ina ne hanya kaza? Ce gata. Akwai Ƙuraishawa sun wuce sun tafi kasuwa. Yaushe da kake ganin za su dawo? Ko sun wuce hanya? Ce ba su wuce ba, suna can a gari. Yaushe za su dawo? Ce eh, kaga dai yanzu rana kaza da kasuwar za ta ci. Za su taso daga ran nan, za su kwana a wuri kaza, za su kwana a wuri kaza, a rana na kaza za su kwana a can. Saboda haka nan kaza, wai ku tukuna ku daga ina kuke? Yace masa munahanu min bani ma'i sama. Irin mugayen tsofaffin nan ne ce, oh ba antum ahlul iraqi. Ce na'am. Ma Usama shi ko ce kowa dai ne an halicce shi da ruwa, bai musu ƙarya ba, san da suka yi alharbu khud'a. Sai kenan sai can ko kabila wata kabila can ana ce musu banu ma isama'i. Shi ko yana nufin kowanne mutum da ruwa aka yi shi. Min ma'in dafiqin ya kharuju min ba'in bil watara. A kai ba haka ne ba. A to akwai ilimin ma'in dafiq. Yawwa. Sai dai Allah bai kawo wurin ba. Ko liƙa min ma'in dafiq, yawwa. Kaga ruwa ne. To saboda haka nan dole a samu wannan mai irin wannan mai ƙwaƙwalwa. Daga nan ke sannun ku sannun ku suka kaɗa dawakinsu suka koma. Haka nan aka yi lissafi, aka yi lissafi. Ainihin ka duba yadda ana wani bincike aka kawo mutane ku nawa ne, suka ce mu wajen kaza ne da wajen kaza, suka rufe su da duka, ku gaya mana gaskiya. Annabi masa fa sai sallame ce kai sun gaya muku gaskiya, kuka ci gaba da dukansu. Da suka gaya muku ƙarya su kuka ba su. Kai sannan ku ya aka yi ne? Ce eh, a yaƙin da ku dawa dawa kuka zo. Saka ce akwai wane, akwai wane, akwai wane, sai ya ce makkance gaba ɗaya. To yanzu a kullum raƙumi nawa kuke ci? Ya ce eh, wata ya raƙumi mukan ci raƙumi ɗaya. Ya ce mutanen nan wajen 1000 suke. Ko dai su haura ko dai su menene, an iya kiyasin abinci. Ina Muhammadu mai shinkafa? In ka ce masa nawa ne zai ishe mu guda kaza, ita canke canke. Kaga shugaban masu canka. Kaga za ka iya cewa ce nawa ne kake jin yanzu a masallacin nan kana ga shinkafa nawa za ta kosar da mu? Tun da kake zaune ciki ka waiwaya ka ce eh to buhu biyu. Amma shi annabi dukkan kaga shugaba shugaba ne da kawai da ya kalla ya kalla ya kalla ce in dai kuna cin raƙumi kullum ana yanka raƙumi guda to kun kusa 1000, ko dai ku gaza ko ku ƙaru. To dole sai masu irin wannan ƙwaƙwalwa, ba kawai ka sa littafi a gaba ka karanta ba, ba a nemi aya ka kawo ta ba, ba a nemi hadisi ka kawo shi ba, yaya ta ɗabiƙan? To irin shi ne zai iya zama shugaba. Amma ba za ka zauna kana katako ka kane ne ka shiga ba fasaha Ba amfani a shugabancinka kuma ka tsaya ka ci gaba da wannan shugabanci. Sai dai ka ce mutane zan ɗan riƙe kafin ku samu. Amma a ci gaba da neman shugaba, ni dai ba zan iya ci gaba ba, ko ci gaba da nema. Amma zan riƙe muku kafin duk ran da aka samu wanda cancanta ga kayan ku. Ba kuma wani wuri na gani wanda ya fi tsoka ba. Oh, zan ci gaba da zama, zan aikata abin da nake aikatawa. Salamatul aqli. Sannan dole ya zama salamatul badani. Ba ka gani yadda ake zaɓen liman haka ake zaɓen soja ai. Ba sai ka je wani littafi nesa ba, ɗauko a shimawi. A cikin dole ce salimatu salimul badani. Dole sai an duba idon liman, a jijinsa, a kalli jikinsa babu tabbai. Yaya maganan fitsarinsa, mai tusalsali ne ko bai da tusalsali? Don ba abin mai tusalsali. Lafiyayye dai a duk da aka ce za a wuce aiki to zai wuce. Ya irin zamaninmu na yanzu nan ya kamata liman ya ɗauki diga. Ina Iliya? Yanzu a ɗauki, in ya ɗauki diga kawai kaga duwatsu sun fara motsi kafin ya fara sara. Shi ne wanda zai shugabanci. Amma sai dai kake da riga zulum zulum, dogon riga ba. To ban sani ban tsintan wake ne, ko tsintan wake ne sai ta zama tsiya gare ka. To saboda ka haka ake buƙatar limami. Yanzu waye ne aka yi maganan Junaidu ne ko Ibrahim wani Adhama ne? Eh, kada da kwalba ko? In baka da kwalba ka zo baka aro. Ka daki gefe kawai ka ɓare yaran nan suna ta ina za a shiga, kawai ka faɗa ciki kucau da farin kayan nan naka ka kamfato ka ce riƙe min haka. Eh, su fito ka ga menene su aje ma gefe, ka ɗauki bokitin ka kai ƙasa. Duk za ka ga su wane ne sun taso, su mutumi na Bukhari za ka sun taso, wannan ma ya taso ya taso, wannan ya taso ya ɗebo nashi. Amma ka zanna ku shiga ciki mana. To ku shiga ciki mana. Ku shiga, ba daga waje za a dinga ɗebowa ba, wannan abun sai an shiga daga ciki, faɗa ciki ka dinga ɗebo musu to. Za a yi aiki ba mai tsayawa a wurin. Duk munafukin da ya tsaya ko sai dai bar masallaci. Sai dai bar masallaci. Ki saboda kana haka ake musulunci, wannan shine musulunci. Muka canza shi ya zama mulki. Yaro ya zo ya tadda babansu ya yi fata-fata da kashin. Ai zai tsaya ina kallo? Zai fara roƙo ya je dan Allah baba koma gefe, ce ba Allah kake nufi ba, maƙiyin Allah. In Allah kake nufi ɗauko bokitinka. Kai maƙiyin Allah, anta aduwwullah. Idan ban yi wannan ba yaushe zan, in ban yi aikin masallaci ba waye zan yi aiki? Kawai ɗauko mu yi aiki tare. In aikin ya ƙara shi kenan don mu watse. To don haka ana buƙatar shugaba lallai ya zama ina da ilimin addini. Na biyu ina da ƙwaƙwalwa ta can ko abubuwa kafin su ƙaraso. Na uku ina da lafiya. Ka dubi inda aka zaɓi shi ɗalotu mana. Ai kaga an kawo kukan ai magana ilimi, Allah ya buɗa masa ilimin. Allah ya daɗa masa al'ilmu wa basatul jasadi. Da ƙwaƙwalwan duk suka ƙaru. Na uku jawazu tabarruki bi atharil anbiya'i. Halaccin albarka, neman albarka da kayan annabawa. Kaga ya kulle ya ce annabawa ba kayan wani mutum ba. Don yanzu zaka iske sai kaga ana wani shirme, idan ka sha ruwa ka rage wani zai zo isha. In ka ci gaba da wannan zaka zama mushriki. Annabi ne kaɗai ake neman raguwar ruwan shi. Annabi ne in yi kaki katara ka shafa a jikinka, amma ban da sauran mutane. In ka samu takalmin annabi kana iya ka jiƙa ka sha. Ko ba za ka sha ba, Abdulsalam? Ai sai an yi faɗa akan wannan ruwan. Na kada ya faɗa, ba a faɗa kan wannan. Da gani ba a yake da suna asulul hudaybiya, an ce baya kaki ya sauka ƙasa.
Mun yi ana kaki kawai, dama kana kallon bakinsa ka yi saiti inda zai fito kawai, can mutane sun tattare, kamar ba wurin kai kalla wacce rab, sai ka cafke. Ka shafa a jiki ka abi ai ta shafa ka kai kuma. Kakin aka biyo ba kai ake shafawa ba. Hmm? Ai shi ne wance kuma gida ce kai mutumin nan ba za su bar shi ba. Ba za su bari a kama shi ba. Sai dai a mutu. In ka ga an taɓa annabin nan sai dai sun ƙare. Na ga masu mulki a duniya, na je Farisa, na je Roma, na je a Habasha. Duk ban ga ɗan talukin da ake wa ɗa'a irin yadda ake wa annabi ɗa'a ba. Saboda kana a yi sulhu da shi, shi zai fi. To ana neman albarkan kayan annabawa. Duk sun babba yanzu haka akwai sauran gashinsa, an ce ana gani ko a gari kaza ne ko a Turki ko a ina. Akwai na jin sandansa, akwai kila alkibban nan ta kila har yanzu tana nan kila dan barbashi. Yana nan sun ɓoye shi inda suka ɓoye. Saboda idan ba ɓoye shi ba wani ya gaishe gutsurowa zai ko za ka hakkashe shi. Ka samu rigar nan ka sa mata haƙori. Ai sai haɗewa. To amma na annabi yanzu ba a shafa majinar wani dottijo, wani tsoho. Ba a sa takalminsa ana neman albarka. Ba a sa kaza ɗinsa ba albarka. Wannan da annabawa ne kaɗai ake haka. Ka imamatin nabi aw thawbihi aw na'lihi mathalan. Na huɗu, jawazu ikhtiyari afradil jaishi, halaccin zaɓen ɗaiɗaikun runduna. Lima'rifati madasta idadihim, saboda sanin ƙarfinsu da tanadinsu lil qitali was sabri alaihi. Eh? Ina? Iktibar ko me nace itibar ko? Ikhtiyaru, iktibaru, halaccin ana gwada mayaka. Wanda aka san su sai a ɗauke su kawai. Wanda ba a san su ba a gwada su. Yi yasa ake son shugabanni su dinga zama da mutanen su. Akwai wanda dama ka riga ka san shi. Wane wuce kawai, wane wuce kawai. Kai wane kai kam muna shakka. Ka dubi ba gaban annabi ba ka yi dambe. Ana zaɓin dakaro, wannan ya zo kai annabi ya san shi wuce, wancan ya zo annabi ya san shi wuce, wannan annabi ce masa yi kaza, wannan yi kaza, wannan zai kai tsakai koma gida. Idan an ce koma gida sai ka koma kawai ba ja. Wancan ya zo aka ce kai ba fita, sai aka ce manzon Allah maharbi ne, baya kuskure. Duk abun da ya samu zai ɓaro shi ƙasa. Sai ce wuce. Ɗaya sai ya dawo ya ce baba ya samu ainihin mijin mama sai ce baba ga wani can an bashi ya tafi kuma ina ka da shi. Sai baban ya zai ce ya manzon Allah, gashi nan ka bar wani abokinsa ya ce yana ka da shi kuma ka bashi shi ka kore shi gida. Sai annabi ce yana ina? Ce gani. Ce kai dawo ku yi koko. A lokacin in ana abu za ga wani abun kamar ba haka yake ba, haka yake wannan abun kan sa ninkin ne annashuwa. An ce za ka iya ka da shi, ce zan iya. Ce to ka da shi mu gani. Suka buɗa. Allah kwai taimake shi ya kwaɗa shi da ƙasa. Maharbin. Daga na ce duk da karo kai ko wuce. Amma ba za a tafi da kai ba ƙarshen ta ka zo ka kama mutane kuka. Ha. Saboda haka nan lokaci ayyukan nan da muke duk ba mu shirya ba. Yanzu muke koyo. Yanzu ake koyo. Kuma ga lalacin tsiya da muke da shi. Ala ra'asi malalata ana. Wanda menene mani inda ta ce na kasa dan Allah su wane ku je ku zaba mana wanda za su je. Amma ya kamata na zaba da kaina ne. Tunda na san kowa, na san gwargwado. Yan cikin gida dai. Hawa ne ha sai dai an tashi. Wane sai an tashi. Wane kwakwazo ne koma gida. Wane kaza ne kai, wane kaza ne kai. Langwababbu nawa na san su. Ya koma gefe kama hira. In zai ba da labari ya tsaya an ana cikin aiki ko ɓarin masara da hannu yake ba da labari. Kaza kaza kaza. To ina masarar da ke ɓara? Ya ajiye ta.
Haka nan muka bari dai rufa asiri. Da zan ce ai mun yi faɗa da su wani a gona. Tun daga nesa na gansu suna ta labari, suna ta labari, suna ta labari. Har na zo kusa na ce kai wane kai ka ɓata wane, wane kai ka na musu fata-fata tukuna gurgudu, ban faɗi suna ba. Allah ya sa dalilin gyarawan wanda yake da wannan sana, wanda ma bai ji ba, ka san da saninka yadda ya aukuwa kansa zai aukuwa kanka. Wata rana ran da dubu ta cika, in yau kai ban ganka ba, jibi kai ban ganka ba, ba dai mun fara aikin ba. Za a sauko da wake ƙasa aiki. Za a zo kan ɓaran masara. Iban da a wannan ai yayi mutane sun yawa wannan. Yanzu sai dai muka zaɓi motoci barkatai shine ɗiban taki ba za mu gwangwaje ba. Dan aikin yayi kaɗan. A can na gona wancan ko? To ai yar motar ta yi kaɗan, mun tuna ne ake cika ta. Kai dai Allah dai kawo aiki, ba a tsara aiki. Amma an tashi za mu zaɓi mutane mun san masu aiki a cikin mu, mun san 'yan kallo. Wanda yana iya jiwa har in dai abun nan ko buhu ya dai dafa a ja a ɗora, sai dai dafa a ja a ɗora, sai mun san ka je kai dafawa kake. Ina wanda zai ɗauka mana da hannu? Domin in ba haka ba za mu yi ta zama kullum sai dai mu yi ta ɓata lokacin mu, mu yi ta ɓata lokacin. Surutun ya isa kama wannan karanta kalmomin muke dole a karanta su. Amma dole a yi fara yin wani abu a aikace. Jawazu tibaru afradil jaish. Jarraba ɗaiɗaikun rundunoni li ma'arifati madasta idadihim don sanin ainihin tanadin su lil qitali was sabri alaihi. Ai kaga annabi na zuwa filin wasa. Ba ƙwallo ba ne ba, filin harbi da filin guje-guje da inda ake tsallen baɗaki da inda ake jifan mashi da inda ake wasa da doki, sarrafa doki. Ka taho da gudu da doki ka ɗauki fensir a ƙasa. Ko kuma zaidul khairi. Yanzu ko ya yi barawo ya biyu wanda ya sace masa raƙuma ya ce kaga da wanda raƙuman nan lami lafiya, ya ce a nawa ne. Ka dawo da su, ya ce a. Ya ce to yi min kulle uku a igiya. Ya kulle guda uku sannan ya ɗauki ce wanne kake son harba a ciki? Ya kulle haka guda uku ya ce wanne kake so, na tsakiyar ko na ƙasa ko na wanne? Ya ce harbi na tsakiyar. Kibiya ta shiga ta fita. Ya ce harbi ɗayan ma zai fita. Ya harbi ɗayan ma zai fita. Ya ce to zo kawai hau doki. Ba za a walar da kai ba. Ba da ka ba da ka ci duka yau tukuna. In ina son kashe ka zan kashe ka. Inda nake so kibiya ta sauka jikinka nan za ta sauka. In ina son ido nan za ta sauka. In ina son kai nan za ta sauka. In ina son zuciya nan za ta sauka. In ina son yatsanka nake son harba zan harbi yatsan. Saboda ka ɓarawo ya je kaya ya hau. Ce kai daga ina kake? Ka ci arziki ka wuri da babana amma ba dan haka ba. Dole ɓarawon ya ba da kai. To kaga irin wannan ai ka san shi a filin harbi, a filin wasa. To haka yakan je ainihin wurin abin nan din, wurin wasa inda ake training, ya kalla ga yadda ake abun nan, ya san masu aiki ciki, ya san masu surutu. Na biyar, fadilatul imani bi liqa'illah. Falalan imani da saduwa da Allah. Wa fadilatus sabri, da falalan haƙuri ala ta'atillahi khassa fi ma'arikil jihadi, a fagagen yaƙi fi sabilillah. Na shida, bayanul hikimati fi mashru'iyyatil jihadi. Bayanin hikiman wajabtar da yaƙi, wa hiya daf'u ahlil kufri, kawar da kafirai, wa zulmi da azzalumai, bi ahlil imani wal adali. Litantazima al hayata, don rayuwa ta tsaro, wa ya'muru al ƙauna, a raya wannan duniya da aiki da bautan Allah. Ya isa ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.